Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kwana biyu jama'a ba mu fito a wannan kafar ba. To ina ma kowa barka da wannan lokaci. Yau ina ɗauke ne da buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga ‘yan uwana ɓarayi. Idan na ce ‘yan uwana ɓarayi, ina nufin waɗanda ke sata. Mece ce sata? Sata shi ne zuwa ka ɗauki abin wani ba tare da yardarsa ba, ya koma naka, ko amfani za ka yi da shi ko saidawa za ka yi, ka yi kuɗin shi ka yi amfani da shi, amma dai ka ɗauki abin mutum ko ka ƙwata da ƙarfi ba dai tare da yardarsa ba, shi ne sata. Dalilin da ya sa na kira ku da ‘yan uwana, saboda ku ‘yan Adam ne, ina nufin ‘yan uwana a halitta, amma ba ‘yan uwana a irin ɗabi'u ba, don ba ɗabi'unmu iri ɗaya ba. To abin da nake tafe da shi yau shi ne, ita sata dai ga kowane addini, ga kowane culture, zan ce ko a gargajiyance, kowa ya san haramun ne. Babu addinin da ya yarda da sata, babu kuma gargajiya da ta yarda da sata. Kowa ya san cewa ka ɗauki abin wani ba tare da yardan mutum ba, ba daidai ba ne. To amma abin da ke bani mamaki, waɗannan mutane masu aikata irin wannan, kamar sun manta da cewa ita sata kanta haramun ce, abin ƙi ce ga Allah, abin tir ne, kuma abu ne wanda in kana yi wanda ke iya bin ka har dangi dangi da jikoki da har zuwa gaba ɗaya zuri'arka da za ka yaɗa a duniya. Wannan illa tana iya bin ka. To kamar masu aikata wannan sun manta. Abin da ke bani mamaki ga waɗannan ‘yan uwa nawa shi ne, wai ba a sata aka tsaya ba, wai sai a ɗauki kayan mutum kuma sai a kashe shi. Ya ‘yan uwana masu irin wannan sana'a, ku fa sani fa wannan duniya za mu bar ta, ba wani daɗewa ne ba. Wallahi ko a addini an faɗa adduniya sunanta gaba ɗaya na nufin kusa. Yau ka dibi wannan ɗan shirin fim ɗin Aminu S. Bono marigayi wanda ya mutu a Hujja. Ana son sa, ana son sa, ana yabonsa, ana shauƙin zama da shi, ya tafi. Haka kawai ya faɗi ya mutu. Waɗannan abubuwa ne waɗanda ke faruwa kullum. Ko ka yarda ko kar ka yarda, kowa ya san mutuwa gaskiya ce. Kuma kowa in baka yarda ba ma, hisabi dai gaskiya ne, an gaya mana haka. To amma ‘yan uwana, yau abun ta yi ƙamari, wai sai a je a iske mutum a aikata mishi laifi, sannan kuma a kama shi a kashe. Ku tsaya a satan mana, ku tsaya a satan. Me zai hana in ka karɓe mishi abun shi ka ƙyale shi? Wataƙil yana iya koma samu ya maida wannan abu, ya ma manta. Wani ma har cewa ya kai ai wannan ya wuce, ya ma yafe ma waɗanda suka yi, Allah ya shirye su. Me zai hana ka bar ta a hakan? Ɗauka da misalin waɗannan masu ƙwacen waya. Ka je ka sami mutum da wayarsa, ka ƙwata ka anshe, wai zunubin bai ishe ka ba, a'a, wai sai ka bi shi ka luntuma mai wuƙa. Wani ma sai ya luma wuƙan kafin ya ƙwaci wayar. Wani zai zo ma wurin ƙwacen waya, mai wayan ya miƙa mishi ce ga shi, amma duk da haka ya luntuma mai wuƙa. Jama'a, mu fa tuna fa, wannan duniya ba matabbata ba ce. Za mu koma ga Allah. Duk da yanzu a wurin shi ɗin muke, amma mun manta. To akwai wancan irin komawa da za mu yi, inda gaba ɗaya abin da kai za a tattara a ajiye a gabanka, sai a ce to yanzu mu ga ta ɓarawo.
Ba yadda za ka yi. Sata ba wai son ta ake ba, amma me zai sa tunda ka maida ita ɗabi'a, kai baka ganin laifinta, me zai hana ka bar ta haka nan? Mene ne na karɓan kayan mutum da ƙarfi da yaji sannan kuma ka kashe shi? To wannan abun yana damuna kullum, mamaki na isata, saboda kacokan in kalli mutum yadda zai kwasan ma kansa kaya akan abun da bai taka kara ya karya ba. Don wallahi duk abun da za ka karɓa wurin wani ba albarka zai maka ba. Duk abin da ko ba zai yi albarka ba, bai taka kara ya karya ba. Wai sai ka kwasan ma kanka zunubi daki-daki, ka karɓi kayan mutumin nan sannan kuma ka kashe shi. Kana kashewa na me? Meye na kashe mutum? Ka karɓan mai waya ka raba shi da duniya gaba ɗaya? Anya wannan abun da ake aikata, anya za mu sha daidai? Za mu ga daidai kuwa a gidan duniyan nan? To ina kira ga masu irin wannan hali, ku daina. Don Allah don Annabi, in za ku yi sata ku tsaya ga satar. Ku tsaya a satar, bala'in da ke ciki fa ba ƙarami ne ba. Ranar da za a walwale muku wannan ba za ku iya ɗauka ba fa. Ranar za ka ciji yatsa ka ce da na sani da ma sata kawai na yi. Ba a hana ka ba, ba a tursasa ka ba, ba a kawo wani abu aka ce za a dake ka ba ko za a buge ka ko za a kashe ka. Haka kawai ka karɓi kayan mutum kuma ka kashe shi. Wannan abun tunani ne. Ya kamata mu duba mu gani. Wannan wasiƙa ta ce buɗaɗɗiya zuwa ga masu sata, ‘yan uwana ɓarayi, ‘yan uwana a halitta ba a ɗabi'u ba. Ina kira gare ku da ku sake tunani. Idan kun tashi satar ku, mu ba mu hana ku satar ku ba, ku yi satar ku. Amma kisa, ka karɓi kayan mutum kuma ka kashe shi, abu guda biyu ya yi yawa. Ku ji tsoron Allah. Allah ya sa mu gane kuma mu gyara. Bissalam, ni ce taku Amina daga nan Queen Amina TV.